A ɓangaren lahiya a cikin ƙauri na musamman kenan, kuma shugabanmu a kowace fuska. Bayan haka, babban jagoranmu a wannan rana ta kammala wannan buki na ƙarshen wata don tayawa da juyayi tare da tunanin hoɓɓasa da taimako ga al'ummar da suka samu wannan cuta ta sickle cell. Sarkin Katsina Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, OFR, babban wakiliya ta musamman mai wakiltar uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Huriya Dauda Lawal, wadda kuma ita ce kwamishina ta ma'aikatar lamuran mata da bunƙasa walwala, iya ga mai martaba a fanninmu na lahiya, iya ga mai martaba a sauran fannunuka da sun kai in haka. Dr. Nafisa Muhammad Maradu, manya-manyan sarakunan da suke nan da sauran shugabannin al'umma, daraktocin ma'aikatanmu ta lamuran mata da bunƙasa walwala, manyan bakin da aka gayyata a wannan taro, manyan-manyan sauran jami'ai da waɗanda na huɗu da waɗanda ban huɗu ba, 'yan jarida, assalamu alaikum. Wato dole ne a namu ɓangare na ma'aikatar lamuran mata da bunƙasa walwala mu yi wannan jawabi na maraba ga al'ummar da suka samu damar zuwa wannan taro, saboda ga tarihin wannan jiha babu sadda aka taɓa sadaukar da wanga wata na Satumba na kowace shekara saboda faɗakar da kan jama'a game da abin da ya shahi wannan cuta ta sickle cell. Amma alhamdulillahi, zuwan wannan kwamishina ta ma'aikatanmu a wannan lokaci ya sa gashi mun bi sahun sauran jihohin Najeriya, mun bi sahun sauran ƙasashe na duniya wajen ƙoƙarin cewa mu ma mun sadaukar da wannan wata saboda wannan gangami, wanda a ƙarshe a yau 30 ga wannan wata, a ranar ƙarshe ta wannan wata, ita ce muka kammala da tattaki saboda nuna juyayinmu ga al'ummanmu masu fama da wannan cuta, wanda ƙarshen wannan juyayin, ƙarshen wannan wata na faɗakarwa shine zuwan da mun kai yau a wajen babanmu kuma shugaban yaƙi da cutar sikila a matsayin shi na jami'in lahiya, babanmu Sarkin Katsina Gusau, Alhaji Ibrahim Bello. Saboda haka muna maraba ga dukkan al'umma da suka samu damar zuwa wannan wuri. Akwai jawabi da ya kamata na faɗakarwa wanda mai girma kwamishina za ta yi a madadin uwar gidan shugaban gwamnan jihar Zamfara, wanda zan bari sai ta zo sai mu ji wannan jawabi na faɗakarwa. Muna maraba da kowa da kowa da ya zo. Muna godiya ga babanmu na ba mu dama da muka zo wannan fara shi wuri ne, gidanmu ne a matsayin jami'an lahiya. Muna kuma godiya ga duk sauran da ba samu damar zuwa ba amma kuma suke tare da mu wajen wannan gangami. Muna fatan Allah ya mayar da kowa a nashi muhalli lahiya. Allah kuma ya gwada muna wannan rana ta zagayo, wannan wata ya zagayo a baɗin baɗaɗa baɗaɗa. Wassalamu alaikum. Mai albarka, abinda aka umarce ni ga abinda tsarin jadawalin taron na yau shine in yi jawabin wani taro.
Amma tun da ka riga ka kurkuta haka nan, to lallai dole ne mu ansa kira ga abin da shi mai martaba ya ce. Dama ga tasawirar katin faɗakarwa da muka yi, mun yi ƙoƙarin mu fitar da siffar su ƙwayoyin halitta ɗin na ɗan adam na jini. Ga sunan, za ka iya ganin siffar ta hitar da siffar lauje. Ga sunan yauwa. Domin wani da su dama muna rarraba ma jama'a, muna tahe ana tahe ana bayar da waɗannan takardu saboda faɗakarwa. Sannan da yake abu ne kuma na tsawon wata guda, an ɗaukako da yin abubuwa shirye-shirye daban-daban, wanda a ƙarshe yau a cika makin shine bayar da tallahi kamar yadda mai martaba ya bada umarni. Yanzu haka muna da taron jama'a masu fama da wannan lalura ta sickle cell, suna can a ma'aikatar lamuran mata da bunƙasa walwala, suna can suna jiran mu, za a ba su tallafi, wanda a ƙarshe ba za su tafi insha Allah da cikin ba. An cire wannan ko muna fatan insha Allah hakan zai ɗore. Za mu ci gaba da biyar sawu kuma duk wani abu wanda ya shahi masu fama da wannan lalura don a ga yadda za a ci gaba da ba su tallafi. Sannan kuma kamar yadda shi mai girma mai martaba ya yi magana akai, kuma ita kwamishina ta ci dama ga tebur can wanda mutanen suna nan yau, duk wanda yake da buƙatar cewa ya zo a yi duba shi a gani ko da shi yana ɗauke da waɗannan ƙwayoyi jirgaggu waɗanda ka iya sa in ya haɗu da ire-ire ne shi ma mai ɗauke da su suna iya samun ɗan ɗa wanda zai zama sikila, in yaje za a auna shi, kuma wannan awo kyauta ne. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Abinda duk yaro, abinda babba ya hango yana zaune ko, to yaro ko ya hau la'alla tucin kutar kwashi ba zai iya hangowa ba. Saboda haka muna godiya ƙwarai, mun ƙara karatu, mun ƙara ilimi. Allah ya saka da alheri mai martaba. Muna fata kuma Allah ya mayar da dukkan al'ummar da suka zo gidajen su lahiya. So muna fata ya zamanto daga cikin jerin jama'a mu samu daga nan wannan fada mai albarka waɗanda za su fara bin layin nan a duba a gani, kila ko mai girma Shamaki ya jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haka ni duk irin wanga abun daidai nake.